Kukan ƙaba kai na daɗa kumbura. Yanzu haka dai bayan wani zama da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP suka gudanar, sun yanke cewar ba za su bi wani layin haɗakar jam'iyya ba, yayin da suka yi fatali da buƙatar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar.
Mu dai a jam'iyyance ba inda za mu je. A matsayinmu na babban jam'iyya na adawa, a shirye muke mu buɗe fuka-fukanmu, kowane mutum ko kuma jam'iyya ƙarama ko babba ta zo ta haɗa kai da mu.
Sai dai kuma Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya ce babu wata hanya da za a iya kada APC da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a zaɓen shekarar 2027 sama da 'yan adawa su haɗa kai don dunkulewa waje guda.
Wannan kalamai na gwamnonin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad bai zo mana da wani bazata ba, kuma ina mai tabbatar maka wani ɓangare ne na jam'iyyar PDP na masu ruwa tsaki.
Na je na kai musu ziyara ta ban girma, mun tantauna. Kasan duk ɗan siyasa inda ike, idan ya haɗu da ɗan siyasa, dole sai an tantauna halin da siyasa take ciki da halin kuma da al'umma suke ciki.
Raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da tawagarsa za su koma jam'iyyar APC ya buɗe sabon babi a siyasar jihar Kano.
Wayo ɗan Kwankwasiya ne da ya kafirta jam'iyyar APC, ya gama ɗebe mata albarka, ya ɗebi zunubai baƙaƙe ya lubga mata. Wayo ɗan Kwankwasiya ne yake rawar ƙafa zai shigo jam'iyyar APC.
Idan yanzu muka shiga APC, rana zafi inuwa kuna, Ganduje ya zauna azaba ya fita bala'i. Billahi lazi ba wani abin da ya isa yi a ciki, yana yin magana za a yi tarabta kacafe, wala EFCC ta danke shi.
Daga rana irin ta yau, duk wani ɗan Kwankwasiya ƙaramar ƙungiya da ya ƙara fitowa ya taɓa muhibba da martaba na Sanata Kawu Sumaila, ku fito kuma ku taɓa martaba da muhibba na mai gidansa.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya dage gan cewar haɗakar haɗin gwiwa ita ce hanya ɗaya tilo da za ta iya tsige shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a kakar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Atiku ya nuna adawa ƙarara dangane da matsayin gwamnonin jam'iyyar PDP su 11 waɗanda suka nisanta jam'iyyar daga ƙawancen da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ke shirin yi. Tun a farko dai a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata ne dai ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ta bayyana cewar jam'iyyar ba za ta shiga cikin wani haɗaka ko haɗewa da wata jam'iyya don tunkarar zaɓen shekarar 2027 ba. A ranar 20 ga watan Maris ne Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya tsaya takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023 tare da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na Labour Party, wato dai Mr. Peter Obi, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, sun sanar da kafa ƙungiyar haɗin gwiwa da nufin kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a shekarar 2027. Sanarwar dai ta haifar da muhawara inda masu ruwa da tsaki na jam'iyyar suka barranta kansu dangane da yiwuwar ƙawancen. Atiku Abubakar, wanda ake ganin yana da sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a 2027, ya kasance mai goyon bayan haɗin kan 'yan adawa, yana mai jaddada buƙatar haɗin kan a matsayin hanya ɗaya tilo da za a iya karawa da jam'iyyar APC mai mulki, wadda kuma a yanzu ake ganin haɗakar da alamun ba za ta yiwu ba, ganin yadda gwamnonin PDP sun yi fatali da buƙatar. Cikin wata tattaunawa da ya yi da sashen Hausa na BBC, shugaban gwamnonin PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kaura ya ce a matsayinsu na babbar jam'iyyar hamayya suna nan a yadda suke, kuma ba za su ba da kai bori ya hau ba wajen daƙile nasarar da suke hange a shekarar 2027.
Mu dai a jam'iyyance ba inda za mu je. A matsayinmu na babban jam'iyya na adawa, a shirye muke mu buɗe fuka-fukanmu, kowane mutum ko kuma jam'iyya ƙarama ko babba ta zo ta haɗa kai da mu saboda mu ba da 'yan Najeriya dama idan aka zo zaɓe na 2027.
Amma ba za mu bar jam'iyyarmu inda muke da gwamnoni 12 da sanatoci da kuma 'yan majalisar jiha da wato kansiloli da ciyamomi, mu je mu shiga wata jam'iyya wanda ko kansila ba ta da shi ba.
Amma Your Excellency, akwai waɗanda za su ga wannan matsaya taku kamar watsa ƙasa a ido ga wasu daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar ku, musamman ma shi Atiku Abubakar wanda ake cewa shine yake jagorantar wannan ƙoƙari na haɗaka.
Kasan kowa yana da ra'ayinsa. Mun ji labari yana wannan guje-gujen na komawa wani jam'iyya, kuma bai taɓa tambayar mu ba, kuma bai tuntuɓi jam'iyya ba, kuma mun san cewa yana da 'yancinsa kuma yana da kima da zai abin da ya ga dama. Amma mu ba inda za mu je, muna inda muke tare da jam'iyya kuma muna musu fatan alheri.
Kenan ta tabbata cewa babu haɗin kai a tsakaninku game da wannan yunkuri na haɗewa?
Babu wani nasaba, babu wani haɗin kai, kuma ba ma wannan ra'ayi na wani barin jam'iyyar mu mu shiga wani wuri, tunda babu abin da jam'iyya ta mana. Idan muna da matsaloli ƙanana ƙanana, a tattauna a ga yadda za a samu maslaha. Gudu mu tafi mu bar jam'iyyar mu bai ma taso ba.
Akwai waɗanda ke da ra'ayin cewa matsawar ba zuwa kuka haɗu wuri guda ba ku jam'iyyun hamayyar nan aka tinkari APC, da wuya ku iya kai labari, musamman in kai la'akari da abin da ya faru a zaɓen da ya gabata na 2023.
To ai kowa ne waje guda shine a zo a same mu. Ai zama guda shine da yake mu muka fi kowa yawa da kima da kuma 'yan jam'iyya, a shirye muke mu karɓi bakwantan ko kuma wato membership na kowane mutum ko kuma ƙungiya da za ta shige mu, wanda zai kasance an samu maslaha. Amma ba daidai ba ne a ce mu mu tashi mu bar jam'iyyar mu, babu wani dalilin da za mu bari. Kuma ko mai mutum yake nema a shugaban ƙasa, gwamna, ya neme ta a PDP, saboda PDP tana da tarihi, tana da mutane, kuma yawancin ma masu gudunta, masu batancinta, su suka amfane ta.
Gwamnan jihar Bauchi kenan, shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya, Bala Muhammad Kauran Bauchi, yayin da yake fatali da buƙatar Alhaji Atiku Abubakar. Sai dai Alhaji Atiku Abubakar ɗin na ganin rashin haɗakar na iya bawa APC damarmaki wadda kuma ba lallai su iya ganin bayanta a kakar zaɓe mai zuwa ba, ganin yadda jam'iyyun ke fama da rikicin cikin gida, wanda kuma hakan wani ma'auni ne da ke nuna jam'iyyun ba su shirya ba. Wannan ce ta sanya na tambayi Abdulrashid Shehu Uba a matsayinsa na babban mataimaki ga Atiku Abubakar kan yada labarai. Ko gwiwarsu ta yi sanyi dangane da matsayar gwamnonin jam'iyyar PDP Najeriya? Ga kuma amsar da ya bani.
Wannan kalamai na gwamnonin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad bai zo mana da wani bazata ba, kuma ina mai tabbatar maka wani ɓangare ne na jam'iyyar PDP na masu ruwa a tsaki, wato na masu ruwa da tsaki da suka bayyana matsayinsu akan wato wannan yunkuri na jagora mai girma Alhaji Atiku Abubakar na ganin cewa waɗannan jam'iyyun hamayya baki ɗayansu sun zo wuri guda, sun narke domin wato fuskantar babban ƙalubalen da ke wato aldaba al'ummar wannan ƙasa na rashin ingantaccen shugabanci ƙarƙashin shugaba Bola Tinubu. Ina mai tabbatar maka wannan ba wai yana nufin ra'ayi ne na dukkanin al'umma ko kuma dukkanin 'yan jam'iyyar PDP ba. Akwai waɗanda ba su da wannan ra'ayi, kuma su gwamnoni ne waɗanda suna da ƙwarai muhimmanci ɓangaren wato masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya. Kuma wani abu ne wanda suka bayyana mana ko kuma suka haska, wanda ina mai tabbatar maka tafiya ce wadda a yanzu ake kan tattaunawa, ake kan wato tsatsarawa, yanzu ake wato haifar da wannan tafiya. Tabbas za a ringa samun ƙalubale da kuma wato wasu kurakurai, musamman a tafiya wadda ake kai ta nasara. Ina mai tabbatar maka mu mun ɗauki wannan batu na waɗannan kalaman gwamnoni a matsayin abun wanda ba mu wato yi ba zata a kansa ba, dama mun yi tunanin hakan. Amma ina mai tabbatar maka tsari ne wanda muke kai, da muke ci gaba da tattaunawa, da muke ci gaba da wato yin mu'amala da al'umma daban-daban domin ganin cewa an samu wannan haɗaka kuma an samu fahimtar juna, waɗanda waɗannan gwamnoni su ma bara a bar su a baya ba. Mai girma Zira da Alhaji Atiku Abubakar, za a zo gabar da kowanne ɗan kishin ƙasa wanda wato matsalar da take addabar al'ummar wannan Najeriya ta rashin tsaro, ta rashin ingantaccen tattalin arziki da dukkanin abubuwan more rayuwa da jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta tabbatar da koma baya da kuma wato sawa al'umma a wannan ƙasa talauci. Wannan shine babban ƙalubalen da ke gabanmu.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan yaɗa labarai. Sai dai kuma wannan na zuwa ne a gabar da kafafen yaɗa labarai suka turnike da batun tsohon gwamnan jihar Kano, madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na dab da komawa jam'iyyar APC, wanda wasu ma na cewar na daga cikin wai alkawari da aka yi gabanin hukuncin kotun koli dangane da shari'ar gwamnan jihar Kano da aka yi na zaɓen shekarar 2023. Sale Kala Kawo, shugaban APC Media Forum, da ya ce idan maye ya manta fa, uwar ɗiya ba za ta manta ba, la'akari da irin mugunyar kalaman tozarci da Kwankwaso ya yi wa jam'iyyar APC, sai a yanzu yake ganin ruwa ne ya ƙare wa ɗan kada da yake neman gurbin shiga.
Ba mutane su gina jam'iyya, ka ɗebe mata albarka, ba gida gaba ba gida baya, gaba kura baya siyaki, tukun ka ɗebo zunubin da kai wa al'ummar jihar Kano dumu dugu, yanzu ka dawo ka ce zaka shigo jam'iyyar APC ka zo mu rufa maka asiri. Wallahi ƙarya kake. Bari mu gaya muku da yaran ku, ba za mu karɓe ku ba. Idan kun tashi ku tafi da zunubin ku. Aliyu, duk kalar zunubin da ka sani, ba abin da gwamnatin Kano ba ta yi wa al'ummar jihar Kano ba.
Sale Kala Kawo, tsoro kuke ji Madugu da 'yan Kwankwasiya su shigo tsarin?
Ina kudan yake ballantana romansa?
Menene na fitowa ku fara wannan?
Wancan kalaman da aka yi amfani da su aka gaya wa jam'iyyar APC da jagororinmu, duk kalar maganganun da suka gaya mata shine muke ganin kalaman ba su ƙaura ba.
Ai yana magana ne a zaɓen shekarar 2023 nan da ya wuce, tunda ka an riga an gama wancan siyasar, wata siyasa za shi
To i fito idan haka yake so ya fito ya tuban ma 'ya'yan jam'iyyar APC da jagororin jam'iyyar APC. Na farko dai, ko ya ki ko ya so, sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yarda da amincewarsa, sai kuma an kulle ƙofa da shi an yi shawara tukun zai shigo jam'iyyar APC.
Ta yaya za a yi wannan, tunda ana ganin cewar daga sama ake ba da irin wannan umarnin
Saboda shi ne To shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ƙasa yake? Idan kana neman saman sama, ai dole ka tsaya akan Ganduje. Ganduje ne saman jam'iyyar APC, ko kana so ko baka so, dolen ka baka da yadda za ka.
Kujerar tasa da aka ce yanzu ma rawa take yi tana lilo.
Allah isa mazari take yi yanzu dai bata yi rawar da za su shigo jam'iyyar APC ba. Abinda muke gaya wa al'umma, sun yi wa mutane laifin da na farko, Aliyu, suna fadowa suka fara da 'yan kasuwa. Wannan zunubin da suka yi wa 'yan kasuwa ba fa su yafe musu ba, kuma ba su manta ba. Rusau ɗin da suka yi, suka tarwatsa wa 'yan kasuwa dukiyarsu. Duk ɗan kasuwar da yake cikin hayyacinsa, matuƙar yana raye da iyalinsa da komai, babu wani ɗan kasuwa da zai ƙara taya wa jam'iyyar NNPP ko kuma Kwankwasiya domin su ci zaɓe.
Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano. Sai dai a wajen Kwankwasawa irin su Alhajiji na Goda, ya ce ko da ma sun shiga siyasar jam'iyyar APC, dole ne su tabbatar wa da 'yan Gandujiya cewar sai sun yi musu kamshin mutuwa irin na siyasa, bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Ai idan APC ce ma, APC Islamiyya kenan, domin su Ganduje sun sa mata tsiya da ko da tsiya tsiya, ko Allah kada i kiyaye ranar zaɓe. To mu ko APC Islamiyya wadda Umar Tanko Almakura yake jagorancin sa da shi Baba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Wai tsoron Ganduje kuke da kuke ganin cewar kamar za a kawo madadin?
Yake tsoron mu Ganduje? Ai yanzu idan ma wai ni a cewa ta ni, idan yanzu muka shiga APC, rana zafi inuwa kuna, Ganduje ya zauna azaba ya fita bala'i, billahi lazi ba wani abin da ya isa yi a ciki. Yana yin magana za a yi tarabta kacafe, wallahi EFCC ta danke shi.
Amma fa shine lamba ɗaya a jam'iyyar APC.
Lamba 1000 kai, ai muna shiga ya koma lamba 1000. Yanzu ma je gurin wa'annan munafukan da muka je Northwest suka hana mu, sannan a ce mun zo mun shiga cikin su, mun taimaka musu, mun ɗebi gwamnonin mu. Yanzu duk ga makiyan nan wanda suka je suka haɗa kai da Buhari, suka haɗa baki da shi, aka je aka rinƙa mana a 2019, ba abin da ba mu wa Buhari na alheri ba. Gwamnoni guda biyar lafiyayyu, Buhari har kuka ya rinka yi, ashe wannan kazar da yake ɗiba ne yake jin daɗi, yana cewa kwa ga abin da zan muku. Muka zo muka ci zaɓe, lafiyayyen zaɓe, amma saboda tsabar wulaƙanta dimokuraɗiyya aka yi mata fyaɗe da tsakiyar rana, wanda suka kwata suka ba wa Ganduje.
Assalamu alaikum lokacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu na haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Ya gaya Buharin ya ce masa habu na habu. Mu yanzu ba ma tare da Buhari, ba ma mu'amala da shi, kuma duk inda ya shiga ba ruwanmu da harkar.
Yanzu dai kuna da ruwa kenan da Tinubu ko?
Ai aminin mu ne. Ka taba ji Tinubu ya gaya Kwankwasa bakan magana?
Akwai kusancin kenan, dama aiki ko kai masa a shekarar 2020.
A kai ka faɗi wannan. Yanzu idan ka duba irin su Kawu ɗin nan, me amfanin Kawu a siyasa?
Ba shi da amfani.
Da muna ganin irin su Kabiru Gaya su ne suna raba kafafuwa, ashe Kawu ya fi su raba kafa. Kawu ya fi su rashin tawakkali. Ka je yana wa'azi inda ka san sarkin Maka, amma yanzu ƙarshen duniya ya zo, Kawu ba zai iya siyasa ba. Kawu kawai ya zama ɗan neman kuɗi.
Alhajiji na Gode kenan, mataimaki na musamman ga gwamna kan yada labarai. Kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wata ganawa ta musamman da kusoshin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, waɗanda suka ɗadda Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, sai Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, waɗanda ake ganin matakin farko ne na komawa jam'iyyar APC. Right Honorable Kabir Alhassan Rurum ya bayyana cewar wannan zama da suka yi akwai dalilai na siyasa, kuma nan gaba kaɗan za a ji mataki na gaba da za su ɗauka.
Gaskiya ne, mun je mun zauna da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A na farko, a matsayin mu na 'ya'yan jihar Kano kuma na waɗanda muka daɗe mana mu'amala a siyasance, dama lokaci zuwa lokaci ma za a ga ana ganin mu, domin abin da muka ɗauka siyasa yin ta ake ba da gaba ba, kuma akwai fahimtar juna. Na biyu kuma akwai tattaunawa da muke yi akan tunanin abubuwan da suke faruwa a siyasar Najeriya da kuma tunanin abubuwan da za su iya tasowa a tsakaninmu da shi shugaban jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar APC ta ƙasa. Wadda mun fara tattaunawa a kuma mun ɗage zama, za mu je mu ci gaba da tattaunawa sakamakon dukkaninmu kowa yana da mazaɓarsa, kowa yana da mutanensa, kuma za mu ci gaba da tattaunawa da mutanenmu, kuma daga baya duk hukunci da muka riga muka iya yankewa, to kuma za mu sanar da duniya, za mu sanar da al'umma, domin shiga jam'iyya ko barin jam'iyya ba a yin sa a ɓoye, a fili ake yin sa. Amma dai yanzu mun gaskiya ne kamar yadda ka faɗa, mun je mun zauna mun tattauna, kuma in Allah yarda an buɗe fejin ci gaba da tattaunawa tsakaninmu da su.
Wato akwai yiwuwar nan gaba kaɗan za a iya jin ku a cikin jam'iyyar APC.
Kasa kuma sha'anin jam'iyya, kamar yadda na gaya ma, yanzu dai mun an fara tattaunawa da mu sakamakon ita jam'iyyar NNPP, kamar yadda kowa ya sani, an yi hukunci ta zama ta mahallan malak, kuma a halin yanzu kaga mu muke da jam'iyya, kuma mu muke da dama da za mu ci gaba da bayanai da tattaunawa da kowane tsagi da muka ga dama a wannan ƙasa domin makomar siyasar Najeriya gabaki ɗaya.
A iya cewa kakar canza sheƙa ce ta kaɗa kenan?
Siyasa ra'ayi ce, kowa yana da ra'ayinsa, kowa abin da yake so shi zai yi, kuma dama ita siyasa ai rigar yanci ce. Ɗan Najeriya yana da dama ya abin da ya ga dama, ko yana tare da kai ko baya tare da kai, kowa yana da ikon da zai yi abin da yake ganin ya fi masa a harkokin rayuwarsa. Saboda haka ni ba zan yi mamaki ba.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure. A iya cewar wannan haɗaka ba ita kaɗai ce barazana ba, domin ko ita ma kanta jam'iyyar PDP, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya karɓi bakuncin kusa a siyasar kafafen yada labaran arewacin Najeriya, wato Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda, wanda shine shugaban ƙungiyar Arewa Media Group.
Dan Mulki Komanda dai ina daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC da a baya suka taka rawar gani har ta kai ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu nasara, amma zuwan gwamnatin Tinubu suna ganin ana gudanar da manufofin da ba su daidai da tsarin siyasar jam'iyyar APC ba. Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ya bayyana dalilansa na waccan gani da yi da Alhaji Atiku Abubakar, da shine jagoran haɗakar jam'iyyu waɗanda suke fafutukar ganin jam'iyyar APC ta kai ga kas a kakar zaɓen shekarar 2027.
To ka san shi irin wannan al'amari, wato lokaci ne yake nuna ina za a. Mu muna son adalci. Ƙasar nan in ka duba halin da ake ciki da halin da arewa take ciki, duk mai hankali zai duba iga yaya rayuwar talaka take na arewa. Rayuwar talaka na arewa na farko babu tsaro, ga yunwa, ga tsadar rayuwa, ba kuɗi a hannun mutane. To kaga idan kana da hankali kana yin siyasa dan al'umma, ya kamata ka duba halin da al'ummar mutanen arewa suke ciki. To ta haka yanzu muke binciken ina ne mafita, menene mafita ga arewa, meye kuma mafita ga al'umma arewa. Wannan shine abin da ni nake tunani, kuma duk mai hankali a arewa ina tunanin wannan. To shi yasa muka je muka dan tantauna da shi da sauransu bayan ne masa barka da sallah. Wannan abin da ya faru kenan. Sauran kuma abin da zai faru gaba, wannan kuma daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, sai dai mutane su yi saurari.
Da akwai yiwuwar kenan watakila siyasa za ta iya haɗa ku da shi, tunda ka ce kun tattauna, kuma nan gaba watakila wani abu na siyasa zai iya bujirowa.
To ka san ita rayuwa ta duniya ba ma a siyasa ba, takan iya canza a koda wani lokaci, kuma takan tsaya a yanda take da. Amma yanzu dai ba wani abu da muka tantauna, sai dai kawai maganar da na gaya maka, na je na kai musu ziyara ta ban girma, mun tantauna. Ka san duk ɗan siyasa inda yake idan ya haɗu da ɗan siyasa dole sai an tantauna halin da siyasa take ciki da halin kuma da al'umma suke ciki na Najeriya da kuma halin da Najeriya take ciki. Wannan wajibi ne.
Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group. Gabanin mu je ga wani sako da ahalin siyasar gidan Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, bari mu yi ratse inda tsofaffin 'yan majalisun dokokin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Honorable Alhassan Uba Idris suka ziyarci tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, Alhaji Murtala Sule Garo, a wani mataki na haɗa kan jagororin jam'iyyar APC na Kano. Honorable Comrade Alhassan Uba Idris shine shugaban ƙungiyar, ya yi ƙarin bayani game da makasudin wannan ziyara.
Wannan ƙungiya, a ra'ayi halin kasan mu 'yan siyasa a kullum muna ta ƙoƙarin yadda za mu yi mu ɗinke ainihin to jam'iyyar mu, mu ga cewa lallai ta samu nasara a jihar Kano, musamman irin abubuwan da muka yi karatun baya, muka ga cewa abubuwan da suka sa muka rasa gwamnati a 2023, kasancewar a manya wannan yayi can, wannan yayi can, wancan yayi can, har muka shiga zaɓe a haka. Sai muka ga cewa to ya kamata kafin zuwan zaɓuɓɓuka to mu ga cewa to mun taru, mun haɗe kan manyan jam'iyya, mun haɗe kan 'yan jam'iyya, mun haɗe kan ainihin waɗanda suke ba da gudunmawa a rumfar zaɓe, saboda yawancin mu kusan dukkaninmu kusan principal actors ne kuma 'yan siyasar grassroots ne. Saboda haka muka ga cewa to ya kamata ya kasance ko a wace ƙaramar hukuma mu hanga mu dubo da wane da wane yaya me tsakanin su, idan akwai wani ɗan ƙaiƙayi mu haɗu mu je mu har wannan ƙaramar hukuma mu yi takakka, mu zo mu tabbatar cewa mun sulhunta wayannan mutane manya da na tsakiya da ƙanana, domin ba wai sai lokacin da aka zaɓe ya taso an kaɗa gangan siyasa ya kasance kuma za a zo a ce lokacin za a kafa kwamitin sulhu. Ya kasance kafin wannan lokaci mu rage wa jam'iyya aiki, ya kasance kowa an shiga zaɓe cikin salama da kuma jin daɗi da kwanciyar hankali kamar yadda aka saba. Ito ai ka san dama ita siyasa dama ai ta gaji ziyara, kuma manyan jam'iyya waɗanda suke riƙe jam'iyyar nan, musamman wanda muka kawo ziyara a wajensa a yanzu, wato Excellency Murtala Sule Garo, wanda yake kuma mutum ne jajirtacce kuma tsayayye a jam'iyyar nan, wanda ya tsaya yake ya ga cewa lallai an haɗe kan 'yan jam'iyya. Wannan ita ta sa muke kaiwa kowa ziyara. Kusan a baya ma mun kai ziyara iri-iri, mun kai wa shugaban jam'iyya, mun kai wa ainihin AA Zaura, mun kai wa Inuwa Waya, mun kai wa ainihin wato Alhassan Ado Doguwa, majority leader, kuma za mu ci gaba da kaiwa manya-manyan mutane da kuma har na tsakiya har ƙanana. Komai ƙanƙatan mutum muka ga cewa a jam'iyya yana da amfani, to za mu kai masa ziyara domin mu bunƙasa wannan tafiya ta jam'iyyar APC, mu samu cin zaɓe a 2027 ba tare da ɓata lokaci ba.
Kammala jawaban Honorable Alhassan Uba Idris ke da wuya, sai Honorable Murtala Silangaro, tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar APC a kakar zaɓen shekarar 2023, ya bayyana jin daɗinsa game da ziyarar da aka kai masa don ɗinke baraka ta jam'iyyar APC.
To gaskiya na ji daɗi ƙwarai, na yi farin ciki, a musamman wasu daga cikinsu na daɗe ban sadu da su ba, ban gansu ba, kuma na yi farin ciki ƙwarai da na ga mutane masu mutunci sun haɗu domin su rinka tattauna abin da zai ciyar da al'ummar mu gaba, ya ciyar da jihar Kano gaba baki ɗaya. Wannan shine babban farin cikin da na gaskiya manufa ce mai kyau ƙwarai da gaske, domin in ka duba su zaka ga kowane daga cikinsu yana da alaƙa da manya da muke sama. To wannan zai taimaka wajen su ci gaba da ba da shawarwari yanda za a samu haɗin kai sosai, za a samu ci gaba. Duk inda ba haɗin kai a cikin al'umma, musamman manya, za ka ga ci gaba yana yin ƙaranci. Amma aka samu haɗin kai, za ka ga ci gaba zai samu ƙwarai da gaske. Za a rinka tattaunawa, ana sanin matsalolin al'umma, kuma ana taimakawa al'ummar. Haɗa kai domin ci gaban al'umma, fitar da mutane na ƙwarai masu mutunci, mutane na ƙwarai masu kamala, mutane na ƙwarai wanda za su taimaka domin al'umma su yi farin ciki, domin al'umma su ji daɗi, domin jihar Kano ta ci gaba. Mun ka duba jihar Kano, ita ce babbar jiha da ake da ita a faɗin tarayyar Najeriya.
Honorable Murtala Silangaro kenan, guda daga cikin jagororin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. To da wannan kuma mu karkare shirin da wasu kalamai da Sani Tangadala, guda daga cikin ahalin siyasar gidan Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, ya zo da shi, inda ya ce a yanzu su ahalin siyasar gidan sun cire takunkumin bakin su, za su ci gaba da yakar duk wani wanda zai taɓa siyasar gidan Waraka, kamar yadda za ku ji.
A madadin jagorori na siyasar gidan Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, jagororin Waraka na Kano ta Kudu gaba ɗaya da jihar Kano ma baki ɗaya, muna kira ga dakarun Waraka, daga rana irin ta yau mun cire wa kowa takunkumi. Idan a kafafen yada labarai kake magana, an cire ma takunkumi. Idan a social media kake, an cire ma takunkumi. Daga rana irin ta yau duk wani ɗan Kwankwasiya, ƙaramar ƙungiya da ya ƙara fitowa ya taɓa muhibba da martaba na Sanata Kawu Sumaila, ku fito kuma ku taɓa martaba da muhibba na mai gidansa, amma bisa hujja, kamar yadda muke ba da hujja, kamar yadda su ba sa iya zuwa da hujja sai dai zage-zage da cin mutunci. To muna kira a gare ku, an ƙarfafa muku gwiwa, kowa ya fito ya kare martaba da mutunci na Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, domin ya taimaki Kwankwasiya lokacin da take buƙatar taimako, ya taimaki Kwankwasiya lokacin da ake karɓar zaɓe a INEC, ya taimaki Kwankwasiya lokacin da aka kori ƙara kotun farko da ta biyu a ta uku, ya karɓo wa Abba zaɓensa. Duk wanda yake musan haka mu shaida ne. Saboda haka tunda su butulaye ne, ba su san masu taimakon su ba, daga rana irin ta yau mun cire wa kowa takunkumi, ya fito ya kare martabar mai gidansa, ya fito ya kare martabar Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Kuma zancen da wayannan yaran suke yi a kafafen yada labarai, muna kira a gare su su je su tambayi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko Injiniya Abba Kabir Yusuf ko kuma Aminu Abdulsalam, su je su tambaye su shin Kawu Sumaila bai taimaki Kwankwasiya ba, ko kuma su wayanda na faɗi sunansu su fito su ce Kawu Sumaila bai taimaki Kwankwasiya ba. A nan za ka ji yanda za mu kare jini biri jini da su, domin lokacin da ake taimakon Kwankwasiyar, su wayannan ƙananan yaran da suke zuwa kafafen yaɗa labarai ba su sanya aka taimaki Kwankwasiyar ba. Zancen da suke kuma na Kawu zai koma APC, idan Kawu ya koma APC ridda, duk ɗan da ya kwana ya tashi a jihar Kano a bakin Kawu Sumaila ya ji sunan jam'iyyar APC.
Sani Tangadala kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP a nan Kano, wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.